Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ke ba da labari, idan 'yan aljanna suka shiga aljanna, Allah zai sa wani mai shela ya shelanta wa 'yan aljanna. Yunadi munadin, wani mai shela zai shelanta, inna lakum an tasihu fala taskamu abada. Zai ce musu, 'yan aljanna, ku ji, kuna da cikakkiyar lafiya, ba za ku yi jinya ba har abada, har abada. Annabi ya ce lokacin da 'yan aljanna suka shiga aljanna, Allah zai sa a shelanta musu, a sanar da su, inna lakum an tasihu fala taskamu abadan. Za ku yi rayuwa cikin cikakkiyar lafiya, ba za ku yi jinya ba har abada, har abada. Malam, yana daga cikin moromoron da aljanna take da shi, har abada. Yau duk girman gidan mutum zai sha ƙwayoyi. Wani gwamnan sai ya sha ƙwaya kafin ya yi bacci. Shugaban ƙasa zai je a duba shi ma a bashi ƙwayoyi yana sha. Idan aka shiga aljanna, malam, in baka tsaya ka nemi aljanna ba, ai kayi asarar rai. Fala taskamu abadan, za a ce musu har abada ba za ku yi jinya ba. Wa inna lakum an tahayau fala tamutu abadan, sannan za ku rayu har abada, ba za ku mutu ba. Rayuwa a wannan yanayi na ba jinya ba damuwa, za ku yi rayuwa fala tamutu abadan, har abada ba za ku mutu ba. Wa inna lakum an tashibu fala taharamu abadan, kuma za ku yi rayuwa ne a cikin ƙuruciya da samartakanku, ba za ku tsufa ba har abada. Wa inna lakum an tan'amu fala taba'asu abada, sannan za ku yi rayuwa a cikin ni'ima, ba za ku gamu da wahala ba har abada. Fala taba'asu, ba akwai albu'su ba, talauci, rikici, damuwa, duk wannan rigingimu da kake ji, hankalinka ya tashi. Za a shelanta ma 'yan aljanna a ce za ku rayu a cikin ni'ima da walwala, ba za ku taɓa shiga matsala ba har abada. To me mutum yake nema a rayuwa ba wannan ba ne? Babu jinya, babu mutuwa, babu damuwa, babu tsufa. Bayan abubuwan da muka sha karantawa na kuma kayan ciye-ciye da shaye-shaye na gidan aljanna. Me yasa ba za ka tsaya kai addini ba? Me yasa za ka rudu da rayuwar duniya? Me yasa shaidan zai ruɗe ka da abin da babu tabbas? Da abin da babu tabbas. Ka je ka tambayi masu cin haramun, akwai wadda ya ƙoshi?